Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman da muke yi lokaci zuwa lokaci da magabatan ƙasar nan. A yau ɗin nan muna da babban bako, shine babban darikitan fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai mukamin minista kuma mukamin kakakin gwamnati, cewa da Dokta Sumana Bubakar. Assalamu alaikum minista, barka da yau. Idan Allah maɗaukin sarki ya bamu iko, a yau ɗin nan za mu tattaunawa da minista kakakin gwamnati akan wato cece kucen da ayar dokan nan mai lamba 12 ta cikin wato kundin da aka wallafa na ƙarshen muhawarar ƙasa da aka yi a kwanakin baya, wacce ta kawo gyaran zama ga sabuwar tahiyar ƙasar mu Nijar, a cikin wato ƙoƙarin da muke yi na gina Nijar sabuwa da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci. Wannan ayar doka mai lamba 12 da take bayani akan harsunanmu na gida da kuma harshen ƙasa, a kanta ne jama'a da dama a nan cikin ƙasa da ƙasashen ƙetare, a fadodi da wurare daban-daban, aka sha canza yawu da kuma cece kuce a kanta. Menene dalilin wannan cece kuce? Menene wannan ayar dokar ta kumsa? Wannan shine fashin bakin da muke so mu yi tare da minista a yau ɗin nan. Da farko minista, tambaya ita ce, wannan ayar dokar muna so ku yi muna bayani a kanta dalla-dalla, dami-dami a cikin wannan ayar dokan, kuma menene yasa jama'a da dama suka mai da hankali a kanta har aka yi ta wato saɓanin ra'ayi a kai a cikin kwanakin nan da muke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Alhaji Biso, barka da yau.
Barka.
To, kahin dai mu fara magana bisa kan wagga ayar doka, ina so in kai godiya gare ku da kuka ba mu dama a yau kin nan don mu canza miyau bisa kan wannan aya 12 na kundin tsarin ƙasa. Abu na biyu, ina so in kai ta'aziyya ga duk 'yan uwanmu, soja ko farin hula, waɗanda suka jikita, suka rasa rayukansu a cikin wannan halin ta'addanci da muka samu ƙasarmu, saboda akwai mutane da ƙasashe wanda suka lashe takobi cewa haka ne abu ya kamata zama ƙasarmu. Ta'addanci da tashi da tada zamne tsaye. Wannan abu su suka kawo mana shi, kuma su suke ƙoƙari ƙasarmu ta zamna a ciki. Na biyu, duk waɗanda suka samu rauni, muna roƙon Allah shi kawo musu lafiya.
Amin ya Rabbi.
Da su da 'yan uwan nasu.
Amin.
Muna musu ta'aziyya, kuma muna fatan Allah shi ba su hankuri.
Amin.
Allah shi ba su ƙarfin gwiwa na su taimaka ma 'yan uwansu bisa kan wannan hali da suke a ciki. Ina so hallo ma in kai godiya ga sojawanmu, dukkan sojawanmu, FDS kenan a Turanci.
Jami'an tsaro gaba ɗaya.
Jami'an tsaro gaba ɗaya. Muna kai musu goyon baya, kuma muna ce musu duk inda suke, 'yan ƙasa suna tare da su.
Insha Allah.
Muna roƙon Allah su samu nasara bisa kan 'yan ta'adda da mutanen banza da ke neman su roshe ƙasarmu.
Amin ya Rabbi.
Allah ya riƙa, Allah ya tsare.
Amin, amin, amin.
To, Alhaji Bizo, cikin wannan lamari ne sai muka samu kanmu. Waɗansu mutane suka tashi suna kucece muce bisa abu da bai kai bai kawo ba. Bai taka kara ya karya ba.
Karya ba.
Saboda Alhaji Bizo, ƙasar ga ƙasanmu ne mu dukanmu.
Haka ne.
Babu ɗan Nijar guda, in dai ɗan Nijar ne, mai fatan fitina a ƙasarmu.
Babu shi.
Muna roƙon Allah kar shi kawo mana fitina.
Amin ya Rabbi.
Duk masu son tada fitina, Allah shirye su.
Amin, amin.
In ba su shiryuwa, Allah ka wani maganin su.
Ya san wanda zai yi da su ba.
Allah ka wani maganin su.
Amin ya Rabbi.
Nijar mun gadi zaman lafiya. Kuma mun gadi hulɗa tsakanin ƙabilunmu duka. Kuma a Nijar Ba mai cewa a ni ɗan ƙabila haka ne, kuma duk mutane na, duk 'yan uwana 'yan Ƙabila guda ce.
ƙabila guda. Ba yiwuwa.
Bai yiwuwa ko? Tunda an yi zamna tare.
An cuɗanyi juna sosai.
Yauwa.
An auri juna.
An auri juna.
Haka.
Kuma bayan shi, 'yan Nijar a yawancinsu musulmi ne.
Haka ne.
To kuma Allah ya ce muna duk musulmi 'yan uwan juna ne ko?
Haka ne.
To in mun ɗauki wannan da duka abu ne da ya gwada muna da wasu maganganu da ake shi, wasu kalima masu zafi da wa'ansu ke yi, bai cancanta ba.
Ko kaɗan.
In ka ji magana, in ka ga abu, ba hana maka ba ka gayi albarkacin bakinka, ko ka yarda ko baka yarda ba. Amma bai kamata ba dan ka ga abu kai kana zaton ba gaskiya ba ne ba, kai ke da gaskiya. Amma bai kai ba inda za ka fito ka tada zamne tsaye, ka ce 'yan Nijar su shiga suna zagin juna har fitina ta kawo tsakaninsu. Wanda ya haka nan bai ma ƙabilar shi adalci ba.
Haka ne.
Bai ma Nijar adalci ba.
Ko kaɗan.
Kuma bai ma 'yan Nijar adalci ba.
Ko kusa.
Ba abun da yau a Nijar yake sa mutane su tashi bai kai bai kawo ba, a zo a tadda fitina. Ba ta kai can ba, ba ta kai can ba.
Ƙwarai.
In an ga abu, kafin a tashi kwatsam a fara magana, wanga haka ne, Allah ya tsine ma wanga, mutumin banza ne, shi haka, shi haka, shi haka. A tambaya.
Mai tambaya baya ɓata, in ji Bahaushe.
Yauwa. Mai tambaya bai ya ɓata.
Ƙwarai.
A tambaya, wance kaka aka yi. In baka ji ta gwamnati ba, baka ji ta bakin wanda suka yi wagga ayar doka, me an manuwarsu, ka tashi kawai haka nan, haka nan kawai, sai ka she kana zagi mutane. Mutane da Allah shi ba daraja, kana neman karya darajarsu. To Allah bai yarda.
Haka ne.
'Yan Nijar suka saba zaman lahiya tsakaninsu, sai ka tashi kuma ka ce kai za ka tada zamne tsaye, fitina ta kawo ƙasanmu. To duk wanda ya haka nan ya san bai ma kanshi adalci ba.
Ƙwarai kuwa.
Bai ma ƙabilan shi adalci ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma bai ma 'yan Nijar adalci ba.
Sosai.
Kuma Allah zai muna maganin shi, insha Allah. Insha Allah, Allah zai maganin shi.
Insha Allah.
Ina so in ce mu a Nijar nan, mun gadi zaman lahiya.
Sosai kuwa.
Kuma ban ma son fitina. Allah shi nisa da fitina ga Nijar da 'yan Nijar duka.
Amin ya Rabbi.
To yanzu za mu dawowa bisa kan wagga ayar doka Ta 12.
ba.
Alhaji Bizo.
Na'am.
Mu karanta mu ji me aka ce.
Na'am.
In mun karanta kuma muka yi lissafi, sai mu ga abu ne da bai kai can ba, inda mutane ke zato. Saboda ka san akwai mutane, kana gaya musu abu, gashi duk mai hankali, duk wanda ke da rahama, da ke dibin abubuwa da rahama, zai ganewa. Amma wanda can a idon shi babu rahama, yana kallon mutane a mutanen banza ne. Abun da ke ga hankalin shi, yayin da hankalin shi yake, haka yake gani kowa na haka.
Na'am.
Ai ka san Bizo kai babba almajiri ne ko?
Ƙarami dai.
To alhamdulillah.
Na'am.
Ayo ka san ko annabi ma da ya magana kowa bai yarda ba ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To kenan wani zai
Allah ma ɗungurungum akwai wanda ga ba su san da shi ba.
To yauwa. To kenan kaka. Kenan akwai mutane duk abun da ka yi.
Haka.
Wallahi al'azimu Allah ba za su yarda ba.
Ba su yarda.
Amma Allah shi ya san gaskiya. Kuma 'yan Nijar yawancinsu in sun gani sun san gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya ita ce mi? Ga abun da ayar doka ta ce.
Na'am.
Ta 12. Ta ce a Nijar, aya 12, harsuna a Nijar.
Harsunan gida haka.
Harsunan Nijar, Nijar. Harsunan Nijar.
Na'am.
Akwai Larabci. Akwai Buduma. Akwai Hillanci. Akwai Gurmanci.
Na'am.
Akwai Hausa. Akwai Barbanci. Akwai Tagdal. Akwai Abzinanci ko Buzanci ake cewa ko?
Buzanci.
Buzanci ake cewa ko? Akwai Tasawak. Akwai harshen Tubu. Akwai Zarmanci da Sauranci. Kenan sun tashi Harsuna guda 11.
guda 11 ke. Na'am. Su ne na Nijar.
Su ne na Nijar.
Haka.
Harsunan Nijar kenan.
Na'am. Haka dokar Na'am.
Nijar ƙasa ce ko? Kenan duk harshen ƙasar Nijar ce. 11 ga.
Duka na Nijar ne.
Duka harsunan Nijar ne.
Na'am.
Kaga Nijar ko? Ba a ce harsunan wani gehen Nijar ba. A'a, harsunan Nijar gaba ɗaya. Nijar.
Duk harshen da ka ɗauka, harshen Nijar ce.
Na'am.
Abu na farko kenan.
Darajar su ɗaya kenan.
To, tun da dai an gayi an ce duk wanda aka zana, an zana su tare. Ai ba a keɓe wata harshe ba, aka ce a'a, wagga daban take. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, shahi na biyu, aka ce harshen ƙasa, langue nationale a Turanci. Ka san matsala abu shine abu na Faransanci a maida ta bisa kan Hausa ko harsunanmu.
In aka ce za a fassara shi.
In za a ce a fassara shi, Ba nan ne mutane su kewaye kewaye.
tarjama shi haka. nan na mutane ke
Dama suna da anniya.
Na'am.
Amma a gaskiya Allah haka aka ce. To sai aka ce harshen ta ƙasa ita ce Hausa. To abin da ke so ka lura.
Na'am.
Da aka zana harsuna 11 na Nijar, an ce akwai Larabci, an ce akwai Buzanci, an ce akwai Hausa, an ce akwai Zabarmanci. Ko? Kenan cikin harsunan nan ba a keɓe Hausa ba, aka ce Hausa ba harshen Nijar ba ne ba. Ba a ba Hausa ba wata mukami wani ta yi harshen Nijar. Sai da aka fara aka ce harshen Nijar Ga su.
ga su. Na'am.
Aka zana Hausa, yayin da aka zana Zabarmanci, yayin da aka zana Hillanci, yayin da aka zana Buzanci.
Da sauransu.
Da sauransu. Duka an zana su. Kenan waje ɗaya aka aje su. Amma aka ce ƙaƙa, sai mu keɓi wata harshe za ta zama magama.
Wadda za ta kawo haɗi, inda mutane za su haɗu a kai.
Inda mutane za su haɗuwa. Shi wa kenan wa.
Na'am.
Mutane za su haɗuwa bisa kan Hausa. Saboda Allah, Malam Bizo, ina laihin hakan ga?
Na'am.
Tunda an ce ga harshen Niger, an zana duk harsunan Niger. Kuma aka ƙara aka ce ga harshe dan wanda za a yi magama. Za a haɗuwa bisa kan.
Na'am.
Yau kahin a wannan, ai 'yan Niger sun iya Hausa ko?
Sosai kuwa.
Sun iya Zarmanci.
Sosai.
Sun iya Gurmanci.
Ƙwarai.
Akwai ɗan Niger da ba Bagurme ya iya Gurmanci.
Sosai.
Akwai ɗan Niger da Bagurme ne ya iya Hausa, ya iya Zarmanci, ya iya Hillanci.
Sosai kuwa.
Yana gwada mi? Niger muna zamne lahiya lau. Halshe abun ƙaruwa ne.
Ƙwarai.
In ka iya harshen wani, to ina ji ka nemi mutunci da shi.
Ƙwarai.
Kuma ba zai ƙware ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ka iya harshen shi ko?
Harshen shi ba.
To wannan duka shi a harshe. Shahi na uku, aka ce harsunan aikin a Niger su ne Ingilisanci da Faransanci.
Waɗanda aka aiki da su a ma'aikatun Na'am.
A ma'aikatun gwamnati. Su ne Ingilisanci da Faransanci.
Na'am.
Mu keɓe su, mu maida gehe.
Na'am.
Saboda ba su suka kawo cece-kuce ba.
Haka.
Abu ne ya kawo cece-kuce shine harshen Hausa. Waɗansu suke gani, ƙaƙa aka yi, aka ɗauki Hausa, in an yi hakan ga, an sa Hausa gaba, an maida waɗancan baya. Haba mutane. A'a, wasu ba tsaya nan ba. Sai suka fara, a Hausawa ma ne aka sa gaba.
To, suka maida abin.
Suka maida abun ƙabilanci.
Subhanallah.
Ka san mu ba 'yan siyasa ba ne ba. Ni aiki na mushen lokal ne. Kenan duk abun da ya kamata a yi magana bisan shi, a wayar da kai.
Na'am.
Mutane su gane.
Na'am.
Za mu maganan shi.
Insha Allah.
Saboda mun yi imani da duk abun da ba gaskiya ba, gaskiya ta fi ta.
Sosai kuwa.
Ko masu kallo da sauraren mu, hankali gare su.
Ƙwarai.
Sun san wa awwa, wa yi mi. Duka sun sani, 'yan Nijar sun sani.
Na'am.
To, maganan ga, magana harsuna ne ake nan gayi. Sai aka wayi gari, mutane dan neman tadda zamne tsaye, dan neman fitina, sai suka lanƙwasa abun, su kawo zancen ƙabilanci a ciki. Har neman cewa an sa wanga gaba, an sa wanga gaba.
Bai kamata ba.
Alhaji Bizo.
Na'am.
Zan gaya maka abu guda. Mutane, da Allah da Annabi, a nemi sulhu, a yi sulhu, a kwantar da hankali.
Ƙwarai.
Niger tamu ce, ta mu dukan mu ce. Abu da bai kai bai kawo ba, kai tadda mana hankali, kai kawo mana fitina.
Na'am. Insha Allah.
In kana dibin 'yan Niger, Musamman ma'ikwanta, ka dibe su da idon rahama.
Sosai, wannan shine daidai.
Ka musu fatan su yi aiki bisa kan gaskiya.
Ƙwarai.
Kuma abun da ya faru a Niger shekarun ga biyu da aka wuce, tun da soja suka dawo iko, ya gwada mana duk abun da suke nan gayi, suna yi ne dan ƙasa.
Sosai.
Suna yi da 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa ya ce laabu sanni no, zancen ƙasa ne, haala leydi no.
Ƙwarai.
Dan ƙasa ake yi.
Ƙwarai.
Kenan in ka dibi abu, mi suke nufi? Bari mu yi magana. Tun tsakaninmu ne, mu duka 'yan Nijar ne, kuma harshen mu ne, kowa na ji.
Ƙwarai.
Abun da suke zato, subhanallah. Mutane, akwai wasu mutane, Alhaji Bizo.
Na'am.
Wallahi in ba tsoron Allah ba, in ba tsoron Allah ba, wallahi in ba baka so ka yi mummunan magana ba, da ka san abin da gaya musu. Saboda abun su ya gayi ba daidai ba ne ba.
Ya wuce ɗauka hankali, ya wuce hankalin mutum.
Yau wasu maganganu mai hankali na gayin shi, ɗan Nijar na gayin shi. Wani shi sai ya tashi, abun da ke ga hankalin shi, ya ni shike shi cikin ran shi, ya aza kowa haka yake.
Na'am.
Abun da ke a zuciyan shi, dauɗa da ke a zuciyan shi.
Dibin shi ke kowa ya lalace haka.
Kowa haka yake ganin shi. Kowa yake kallon shi, haka yake kallon shi.
Na'am, na'am.
Abun da suke zato shi ne a gwamnati da CNSP, an zo an yi babban muhawara ta Hausawa. Bari a gaya maka. Su suka tashi, suka dunƙule Hausa.
Suka ce ya zama harshen ƙasa.
Suka ce ya zama harshen ƙasa.
A nuhin su Hausa ne kawai suka yi.
To ina magana take? A ganin ina magana take? Ina aka nufa? To zan tambaye ka, Alhaji Bizo, ina gani ai kai Ba'are ne ko?
Ƙwarai.
Kai Bahaushe ne? Asalin ka ai ba Hausa ba ne.
Asali ba Bahaushe ba.
To me ke magana yau, ba Hausa ke magana ba?
Ƙwarai.
To bari mu ƙara magana. Shugaban ƙasa zai gafarce ni. Ka san shugaban ƙasa? Suna shugaban ƙasa sun aza Bahaushe ne? Bari mu gayo ta, Bakurfai ne ko?
Bakurfai.
To, ka san tarihin Kurfai? Hausawa ne? A mai da hankali. A nemi tarihi.
Ƙwarai.
A nemi tarihi.
Haka ne.
A bar magana don son rai. Duk waɗanda ke zamne a tabalin CNSP da gwamnati, Hausawa ne. Wani wasu maganganu ban ma so muna yin su.
Sosai.
Saboda ba maganganun kirki ba ne ba. Amma su su kawo mu a nan. Saboda haka nan za mu maganan fasa baƙi, mu gai duk abun da ya kamata. Abun da suke nihin nan, suke lulluɓewa, za mu hudda zani, mu je can ƙasa da su, mu gwada musu da duk abu suke nufi ƙarya ne. Kun bai kama hankali, ba gaskiya ba ne ba.
Haka.
Za mu zo duk mu taru, mu tsaya mu ce a'a, za mu sa Hausawa gaba, ko za mu sa Hausa gaba. Dan kawai a'a, mu duka Hausawa ne.
Ai, mai girma minista, kuma ai gashi Hausa kuka, amma kuma ba Bahaushen ba ne.
Har gobe. Yoyo na koyi Hausa. Dole ne.
Na'am.
In kana Niger, ka koyi harsuna 'yan Niger.
Ƙwarai.
In kana ɗan Niger, dole ne mu koyi harsunan mu. Idan ina samu a ce na iya duka 11 nan, duka a ce na iya su.
Alhamdulillah.
Amma ina ta ƙoƙari. Yalla zuwa gaba na samu wanda ƙara
A ƙara wani, insha Allah. Haka ne.
To, abun da ya kamata mutane su gane, babu ko ɗaya a zuciyar mutane a niyya ta cewa za a sa wata harshe
ta mallaki waɗancan halusuna.
ta mallaki Waɗancan harsuna, ko ko a sa wata ƙabila, batta yiwa a Niger.
Ba shi ba.
Duk mai hankali ya san batta yiwa. Yau ka aza mutane ba su da hankali? Waɗanda suka rubuta ba masu hankali ba, ba 'yan Niger ba ne ba?
Na'am.
Su an CNSP duk Hausawa ne? Ba masu hankali a cikinsu? In ka diba ma yalla Hausawa ne ba su da yawa.
A ciki ko?
Yau malam, kai lissahi gani. Mutane kawai suna maganganu, suna ra'ayi, ka tashi ka kama magana ta banza, baka san kan gado ba. To bari a gayi kaga aka yi. Masu zancen ƙabilanci, ƙabila, ai akwai aya ta 13.
Cikin shi wannan kundin.
Cikin wannan kundin tsari.
Na'am.
Aya ta 13 ta ce duk 'yan Niger daidai suke Duk ɗan Nijar bai ɗan Nijar ba. Yo, saboda mi za ka ɗaukan magana halshe, ka yi fashin baƙi na son rai, ka gudi a aya ta 12 ta ce haka, za ta ba wata ƙabila ko wata halshe inci ta mallake wa'ansu, amma aya ta 13 wanda take ce maka ƙarara, a'a, ba haka ba ne ba, duk 'yan Nijar ɗaya suke.
ta ce haka, Ba wanda ya wani.
Ba wanda ya wani. Sai ka bar wannan, sai ka nemo inda za ka je ka fashin baƙinka na ranka, na son ranka, dan ka tada zamna tsaye, ka mutane fitina banza, fitina wohi.
Mugun nuhi kenan.
Mugun nuhi. Hal abada shugaban ƙasa Nijar, Président Tiani bai shiga mugun nuhi ga Nijar, ga Nijar. Akwai mutum da ke nema a zamna lahiya, mu ci gaba, mai iko ne. Hatta mai iko yanzu.
Kwarai.
Saboda ya san me yayi. Ya san me yayi.
Kwarai, ya faɗa ce aljanu ya mara da yawa.
Ya, aljanu guda? Ai ba su karewa.
Ce ma yuƙa ma wasu samu.
Eh.
Na'am.
Ba mari kaɗai ba. Ina ji ko yuƙa an caka musu.
Kwarai.
To cikin wannan lamari zai tashi. Tunda dai ya yi hoda da, an yi hoda da Turawa, an ce ba a yarda ba. Ya a tashi takanas da wani aka hoda. Ba da 'yan Nijar ba ne ba. Inda 'yan Nijar an samu mutane sun raba kanu, da muna aikin ga?
Ba shi ba.
Ai tare aka kori nasaru. Kenan shi na gudi in ba tare ake ba, babu da ƙarfi na wani abu. Amma kaga Turawan ga, kai Turawan Faransa fa, wallahi mutane su kiyayi kansu. Duk wani kucece mu ce, su ne ke koma baya.
Suna izo.
Suna izo wa'ansu. Akwai mutane da hakikanin gaskiya Allah rashin sani ne. Sai ga mutum ya tashi ya samu waga internet, yanar gizo-gizo ko. Ya tashi internet, ya je ya magana, groupe de famille, groupe na mi, yana kawai maganganu da ba su da duk wata albarka.
Na'am.
Wani can sai ya yi shi. Bai san kan gado ba.
Hankalin shi ya tashi.
Hankalin shi ya tashi. A kawo ruɗani cikin ƙasa. Shi ma sai ya kama magana. Mutumin ga da yake yi hakan ga, shi ba abun ga ba ne ba. Ba da gangan ba ne ba. Ba neman fitina ba ne ba. An gaya mishi abu.
Ya sosa mai zuciya.
Ya sosa mai zuciya.
Na'am.
Daidai ne. Amma shi yasa yau muka ce mu zo mu yi magana ga a gane me ake ciki.
Na'am. To yanzu mai girma minista, a daidai wannan gabar, kun yi fashin baki abin da ke cikin wannan doka duka, ga yadda tsarin ya taho. To amma muna so mu ji kamar shi zaɓen Hausa ta zamanto harshen ƙasa, akan waɗanne dalilai na aka yi wannan zaɓen?
To, Alhaji Bizo, ya nike cewa ne, duk in ka ga ayar doka, ka tambaya kaka aka yi. Na farko dai abin da kamata a gane, 'yan Niger, ranar 26 ga watan
Yuli.
Yuli, shekara 2023, sojawan Niger sun karɓi milki.
Na'am.
Bayan wannan, muka tashi gwagwarmaya. Kowa ga abin da ya faru. Muna nan zamne. Milki da aka ƙwace a nan Niger fa, ba fa Faransa aka ƙwace milki ba. Kuma ba CEDEAO aka karɓi milki ba. Nan Niger ne, tsakaninmu 'yan Niger.
Tsakaninmu ne 'yan ƙasa.
Kuma an saba yi fa. Ba daidai ba daidai
wannan ba shine na farko ba, kowa ya sani.
Akwai wanda aka hallaka shugaban ƙasa.
Eh, shugaba Bare ba shi.
Shugaba Bare.
Kashe shi aka yi ma kawai gaba.
To, abu me aka gani? 'Yan Niger ba sun ɗauki hankuri ba? Aka yi, aka ci gaba ba? Amma wanga da aka karɓi milkin ga, takanas, kwatsam, CEDEAO sai ta tashi.
Alhali ko kuje ba a kashe ba ciki.
Kuje? Ba kashewa ba. Ko rauni kuje bai samu ba.
Na'am.
Ba kashe haka, rauni ma kuje bai samu ba. CEDEAO ta tashi. Ta ce, a'a, mun shirya yaƙi. Yaƙi za mu. Kuma suka zo yaƙi. Ka san akwai kace, a zan zo yaƙi, kuma zan shirya, a'a, suka zo yaƙi don su yaƙi Niger. Su halaka 'yan Niger, su roshe ƙasanmu.
Na'am.
Saboda wa? Saboda Turawan Faransa suna ce, ku je, ku shiga gaba. Mu ne masu ƙarfi, mu ne baya.
Muna bayan ku.
Muna bayan ku, ƙwarai kuwa. Da kun fara mu za mu ida.
Na'am.
Tunda suna nan Niger da.
Akwai sun kama wuri sun zazzamna ko ina. Kenan ko masu ƙarfi ne. Sai dai yawo su kawai, amsan Shata ne kawai.
shata.
Fara ne za su yi. Bayan Allah ba su ma san kan gadon abu ba. An shirya su aka ce, a ku je ku ce ba ku yarda ba. In kun ce ba ku yarda ba, mu masu ƙarfi mun zo mu yi abin da ya kamata. Ai aka fara. Aka kwashe.
Kowa ya gani ai abin da
Da yardan Allah, 'yan Nijar suka tashi. Suna sallah. Suka huto Ana zanga-zanga.
ana zanga-zanga.
'Yan Nijar suka tada ƙayar baya.
Na'am.
Suka ɗarma ɗamaran yaƙi. Mu ma muka shiga yaƙi. Ina suke? Sun tafi ko?
Ƙwarai.
An turi ƙeyarsu.
Sosai kuwa.
'Yan Nijar, sojojin Nijar, da shugabannin Nijar, da talakan Nijar, da 'yan Nijar duka suka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Aka turi ƙeya masu ƙarfi sun tafi. Har abadan, da yardan Allah kuma ba za su dawowa ba.
Insha Allah.
Insha Allah, biiznillahi ta'ala. Ba Faransa kaɗai ba. Amerika ma, ka san yau in ka tambaya ka ce mai ƙarfi, akan sai Bamamurke ko? Su ma suna nan da sun kama wuri sun zamna.
Na'am.
Aka ce musu, "Assalamu alaikum, ku fita."
Kuma ku tai.
A watan Disamba shekara 2023, 'yan Faransa sun tafi. Bayan shi, a watan September 2024, 16, su ma Amurka aka ce musu, "Assalamu alaikum."
Suka tai.
Ai ka san ba abun da mu gani ba. A nan Niger aka washi gari, jakadan ƙasan Faransa.
Na'am.
Ma'ikwanta da 'yan ƙasar Niger suka ce ba sa buƙatan ganin shi a nan Niger. Ya tattara nashi da yashi.
Ya bar ƙasa.
Ya bar ƙasar, ya kama hanya. Amma saboda mai ƙarfi ne, ya ce a'a, ba zai tafi ba. Na yana nan. To shi ma aka yi da shi.
Shi ma an cilasta shi, ba a tusa ƙeyar shi ba.
Ƙwarai kuwa. A ya tafi ko?
Ƙwarai.
To abun da ya sa muka samu rinjaye, muka samu nasara, da 'yan Niger sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
An haɗa kai sosai.
'Yan Niger sun haɗa kai. Bayan wannan, muka ce a'a, mun yi hulɗa da Faransa. 'Yan Niger sun yi hulɗa da Faransa. Ba har son rai na wanga ko wanga ne ba. 'Yan Niger suka ce ya isa. Tunda wanda ya yi niyya zai zo ya kawo maka yaƙi, wanda ya ɗarma ɗamarar yaƙi zai halaka ka, zai rushe ƙasarka. To ba abin da ya maka da shi.
Babu.
Mun raba kaya. Ala tilas.
Takai.
Saboda in shi na nan a kwana a tashi sai ya kawo fitina kuma sai ya rushe ƙasar nan.
Haka ne.
Arzikin ƙasa suka mamaye, aka ce su saki, su fita. To arzikin nan suna son shi yau, suna son shi gobe.
Sosai.
To ba su sake arzikin ƙasa in ba an tilasta musu ba. Kuma akwai haushin baƙin ciki da baƙa aniya gare su saboda an ƙwace abin nan.
Na'am.
A yau da kullum ma ba su canza fa. Kuma a bar gani sun tafi, a'a.
Suna nan laɓe.
Muguntarsu ta yawa da suka tafi. Muguntarsu ta yawa suka tafi. Saboda in suna nan, duk muguntar suka yi, sojojinmu da 'yan ƙasarmu za su je su iske su. Kina suna tsoro. Amma yanzu tunda sun fita, duk muguntan da suke so, suna nan suna shirin shi, suna nan suna jarraba shi. Allah ne ke ba mu nasara, kuma Allah ke tsare ƙasar ga. Ƙasar ga Allah ya tsare ta.
Amin ya
In ba hakan da yanzu sun samu da suka samu.
Ƙwarai.
To tun da mun raba kaya da su, mun yi tir da Allah wadan da halin su.
Na'am.
Sai muka komo muka ce a'a, akwai abubuwa da suka shibka a ƙasan nan. In ba mu tone su ba, in ba mu kwance su ba, to a kwana a tashi sai sun dawo.
Haka ne.
Kuma sai su muna ɓanna. Duk abu da su shibka na ɓanna, na gudi mu nasu ne. Nan ta kai fa. Yau wanda ya ce bai ta Niger saboda me yake? Dan Niger nashi ne ma.
Ƙwarai.
Shi ne Niger.
Shi haka yake gani.
Eh, haka yake gani mana. Ba shi kaɗai ba fa. Shugaban nasu ma haka shi gani. Akwai mutane da yawa a Faransa da ke gani baƙar fata da kallon mutanen banza.
Ba su da mutunci, ba su da yauci, ba su kai ba. Dabbobi ne kai. Kenan nasu ne. Shi haka ya gani. Shi yasa bai tafi ba.
Na'am.
To mutanen ga hal abada ba za su canza ra'ayi ba, sai mun sa tilas su canza ra'ayi.
Sai sun ga uwar bari kenan.
Yo, ƙwarai kwa, uwar bari za su gani su bari. In ba haka nan ba, ai ba za su bari ba.
Haka ne.
Sun shibka mugunta, sun shibka abubuwa da suke riƙe da su shekara 1000, in ba a kwance su ba, in ba a tone su ba.
Ana nan gidan jiya.
Ana nan gidan jiya. To shine na farko, shine mi? Harshen su, Faransanci. Sai ga malam a nan Niger, mutum shina Ƙwambo, shi Faransanci ya iya.
Ya iya Turanci.
Ya iya Turanci ƙwarai kwa. Sai ma a washi gari, ɗiyan shi ma bai musu Hausa ko Zabarmanci ko Fillanci ko abun ga. Ɗiyan shi ma Faransanci yake musu.
Yana ganin wayewa ce.
Wayewa ce. Turancewa ce.
Allah wadan Allah wadan naka ya lalace.
gani ido. Haka.
Raƙumin gida
da na daji ko? To haka suke yi. Sun san in dai akwai harshen su nan, an ba harshen su muƙami da daraja wanda a can garin su ma bai da.
Wallahi.
To a kwan 1000, a shekara 1000, insha Allah ba ta ƙare ba. To sai muka tashi, mu 'yan Nijar duka, shugabanninmu suka ce a'a, a tono, a kwance, shi ma a maida gehe. Ka san akwai OIF, Organisation Internationale de la Francophonie.
Ƙasashen renon Faransa dai.
Yawwa, wanda aka gama da harshen Faransanci.
da suka yi
Waɗanda suke da Faransanci.
magana da harshen
Ko suna buƙatar harshen Faransanci, duk akwai wannan.
Akwai su ciki.
Akwai su ciki.
Na'am.
A nan Nijar aka kawo wannan.
Lokacin Diori, haka ne.
Lokacin Diori. 20 mars. 20 Ga watan Maris, shekara 1970.
ga watan Maris. Da 70. Haka ne.
20 mars 1970.
Haka ne.
Aka kafa ta, Francophonie ga. Dan a ba harshen su daraja da mutunci.
Na Faranshi ɗin.
Kuma bisan shi suka dogara, shine sai su je can Nations Unies su zamna.
Su yi magana da sunanmu.
Eh mana. To, ba harshen su ba ne ba, ba su a gaba ba, su ne masu ƙarfi ko? To, ka ɗauki da alal misali a ce yau duk mutanen ga sun bar harshen su, sai kaka?
Shikenan.
Yau za su je su zamna su ce su ƙasashe sun kai 50, sun kai 60, sun kai 70, duk Faransanci suka sa gaba, Faransanci suke yi, shi yasa mu masu ƙarfi ne, dole a yi da mu.
Kenan wani salon yaƙi ma ne wurin nan.
Yo, salon yaƙi ne mana. Ba yaƙi suka shiga ba?
Ƙwarai kuwa.
Suna yaƙi da mu ko? Yo, mi za mu hana? Mi zai hana mu mu yaƙi da su?
Haka ne.
Shi yasa AES, AES dukanmu muka tashi.
Mali, Burkina da
Mali, Niger, Burkina. Muka ce mun fita.
Da cikin ƙungiyar.
Yau ba shi kenan ba. Mun fita. Da muka fita, sai kaka?
Kenan yanzu harshen Faranshin ma, shi ma sai a yi watsi da shi.
Yo. Sai a maida ta daraja harshe ta ƙetare.
Ta kai.
Ka saurari, Alhaji Bizo. Ba mu taɓa ce ba kan kowa ya koyi harshen ƙetare. A'a. Ai ilimi ne.
Koyon harshen wani ilimi ne.
Eh. Kuma addininmu da aƙidanmu da mutuncinmu da ɗabi'anmu tana gwada muna mu je mu nemi ilimi.
Ƙwarai.
To kenan duk wanda iya Faransanci ko Ingilisanci ko maganan China ko iri-irensu, ai ilimi ne ya samu. Kenan abun ƙaruwa ne.
Ƙwarai.
Gare shi, yalla ma a ƙasa. Saboda gobe in mun je muna magana da su.
In sun ce kai wane ya iya, Eh, ku taho mana da shi, wane ya iya magana su.
muna ji. Eh, duk wanda ya muna ji.
Ƙwarai kuwa.
To kaga abu. Dole ne kenan a koya.
Haka ne.
Dole ne a nemi ilimi. Amma ita harshen Faransanci a Niger ba wai dan ilimi kaɗai ba ne ba. A'a, harshen mallaka ce. Shi yasa muka ce a kwance. Shi yasa shugaban ƙasa na Niger da duk shugabannin AES suka ce a'a, a tsaya, mu fita.
Saboda da wannan harshe suke malkan mu.
Suke mallakan mu ba.
Da wannan harshe suke kawo kucece muce tsakaninmu.
Na'am.
Sai ga duk wani manakisa da munafici, sai su je bisa kan RFI. Ana gayi, ana muzurai. Saboda sun san mutane akwai masu shi.
Ƙwarai, tsakanin ƙarya da gaskiya ai ta Ai ta buga.
Yau wai sani. Ai ta buga.
Na'am.
Sai wani can shi ma mai saurare ɗauka ce, a na ji a RFI an gayi. Wallahi lazimu Allah akwai mutum a garin ga. Ko aya Qur'ani karanta mishi, ba zai kama ba a kaka mishi abin da RFI ya gayi.
Ƙwarai. Akwai su da yawa.
To RFI aikin me suke yi? Aikin Faransa suke yi.
Suke gurɓata mana hankali sosai.
To shi yasa aka ce a kwance.
Na'am.
Ba Faransanci za a ce a kan ɗan Nijar kowa ya yi magana Faransanci. Cewa aka yi wannan harshen Faransanci a maida ta harshen ƙetare, a ba ta darajar harshen ƙetare, yayin da aka ba duk maganganu harshen ƙetare daraja. Haka ya kamata. In mun yi haka nan, me ya saura? Sai mu nemi harshen mu ko? Tunda ba ma son nasu.
Cikin namu dai da annan sai mu nemo wani.
To saboda Allah da Annabi, kace bakka so na wanci, bai maka. Ka san na mallaka ne, ka san na kucece muce ne, ka san na fitina ne. To ba sai ka nemo wani naka ba.
Haka ne, an ce ba ka raba mutum da takobi ba ka bashi sanda ba.
Yawwa.
In ji Bahaushe.
To, yawwa. To mun raba su ba takobi ba. Komi ma da ka sani.
Na'am.
Mun raba su. Ko mu sai muka ɗauki makamanmu. Dole mu nemi harshenmu.
Na'am.
To Alhaji Bizo, ka diba gani inda muke a yau. In aka ce a nemi harshe waɗanda ɗan Nijar a kan lokacin takaitacce, Ƙaramin lokaci.
cikin ƙaramin lokaci haka.
Duk 'yan Nijar za su koyi harshen ga.
Na'am.
Duk 'yan Nijar za su koya. Kuma in ana so a yi wani aiki a cikin wannan karantarsuwa, aikin karantarsuwa A cikin harshen nan.
a cikin harshen.
Wane ya sauƙi?
Mafi yawan 'yan Nijar za su.
Mafi yawa 'yan Nijar sun yi harshen nan. Wane sauƙi gare mu?
Ba wani bincike, Hausa dai ne.
Hawa gaya mini ko da kai ba Bahaushe ba ne, gaya mini.
Hausa dai ba sai an yi bincike ba. Saboda ta yaɗu ko ina a cikin ƙasa.
Saboda haka Alhaji Bizo.
Na'am.
In muna neman harshe, dole za mu ɗauka Hausa ko?
Haka ne.
Saboda a takaitacce, in ma ka ƙayyade abun da karamci.
Cikin an takura shi dai ba.
Cikin an takura. Cikin an takura ma.
Na'am.
A yau Nijar, 'yan Nijar kashi 90, 70, 60, 60, 75.
Zuwa 70. Har
Zuwa ma 80 sun iya Hausa.
Haka ne.
Duk abu da ya sa a ƙasar nan ba a ci gaba, saboda an zo an sa shiri da ke kawo muna ɓata lokaci. Ka ɗauki Faransanci.
Na'am.
Sun yi kwana shekaru nawa suna yi, suna koyo?
Fiye da 60.
To mutane 'yan Nijar nawa suka yi Faransanci?
Yalla kashi 10 ko 15.
Ba ta wuce haka nan. A ƙara musu ma, a ce 20 sun iya. Kenan in kana so kuma ka bunƙasa da ilimi, sai ka karantar da mutum cikin harshen da yake ji. Tunda dai ilimi dai cikin harshe ake karantar shi ko?
Ƙwarai.
To ana nan ga yi ta Faransanci, ana ta koya mutane, ana ta zuba.
Abin ya gagara.
Yau ya gagara ba saboda ba su iya ba. Me ake yi? Sai an koya muku Faransanci, sai a baku ilimi. Saboda koyon Faransanci ma ya zama ilimi daban. Magana ce fa, harshe ne fa. Sai an koya muku harshen nan, sai ku shiga.
Sannan a koma neman ilimi daban.
In ka zamna a Faransa, za ka gani mu nan in mun shiga boko, bokon Faransanci, da CI ake fara. Ko? Can ƙasar su ba su fara da CI. CI ita ce cours d'initiation.
Inda za a fara koya maka harshen.
harshen. Za a fara koya maka Harshen. Su ce ba su da shi saboda duk sun iya harshen su ne.
Na'am.
Yau ba tasu bace ba.
Ƙwarai.
Kenan da CP suke fara.
Kawai da ilimin ma za a fara.
Yo, kana gani abun? Da ilimi ake fara. Saboda su harshen su ne. Kenan in ka zo primary school, Mu nan sai ka kwashe shekara 6 Eh.
kana koyon Horon shi.
Saboda ilimi da komi da komi lokaci na zuwa aje da gurguje. To su shekara 5 suke yi. Kaga masu wayo ko? To inda an ce yau Hausa ko Zarmanci ko Buzanci harshe na Niger ne, waɗanda 'yan Niger ke magana, ake koya musu, cikinta ake koyon ilimi ciki. Ai mu ma da ba mu CI ko?
A ina?
Sai mu fara da CP.
Abin da ka taso tun da gida kana ta yi kullum.
To tun da kuma mun yi su ilimi, sai mu fara ba daga CE1 gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Eh, haka ne mana. Tun da in ka ɗauki yayin da mutane ke tashi a ƙasashenmu suna ƙoƙari cikin lokaci kaɗan su koyi Faransanci ko su yi ilimi cikin Faransanci. To mutanen nan ina ji ai ba ilimi kaɗan gare su ba.
Ƙwarai.
Inda da harshen suka fara.
Akwai basira.
Akwai basira gare su. Da cikin harshe suka fara, ai da su yi nisa. Da ba su CI ba CP, da CE1 suke fara.
Ƙwarai.
Allah ya ba.
Ƙwarai.
To shi yasa aka ce a nemo. In ka nema ko wanda za ka nema? Saboda Allah da Annabi zan tambaya ka, Alhaji Bizo. In a yau Niger aka ce a nemo harshe waɗanda ke haɗa kanun 'yan Niger, waɗanda 'yan Niger suka yi magana a cikinta, yawanci 'yan Niger sun iya ta, saboda Allah da Annabi.
Da ka yi shi dai.
Ko ina kake a Niger, ko ina kake a Niger, wace harshe ce? Saboda Allah ta.
Tabbas Hausa dai za ta ɗauki wannan wurin.
Yauwa. Hausa za ta ɗauki wannan wuri ko?
Na'am.
To ina ji Alhaji Bizo, mutum gashi nan bai da baƙin ciki, bai da ɗaukan kai na koyon harshen Faransa. Faransawa suka zo suka gallaza ma 'yan Niger. Waɗanda yau da gobe shina ganin kai mutumin banza ne, kai baƙar fata ne, kai dabba ne. Ba mu gani wannan mushkila ne ba, za mu koyi harshensu, mu yi mu'amalar mu da harshensu, mu yi aiki da harshensu. Amma aka ce Alhaji Bizo, ka ɗauki Hausa, sai gani abun ya musguna maka a ranka. Mene ne wannan kuma?
To da wannan abin.
Mene ne wannan?
Lalle yana da alama a tambaya. Wani irin hali ne?
Wannan irin wagga halin ba halin kirki ba ne ba. Ba hali na gari ba ne ba.
Ƙwarai.
Alhaji Bizo, bari mu fashe kwai ake cewa ko?
A fasa kwai.
A fasa kwai ko? Mu je a ciki.
Na'am.
Saboda ka san ikon soja na, ba ikon siyasa ba ne. Banta a ce in kai hakan ga, waɗanda za Ba a zaɓen ka wajen.
ba a zaɓen ka waje.
Allah shi na ganin kowa.
Na'am.
Allah ya san gaskiya. Mutane ke maganganun ga ba su san kan gadon abu ba. Amma abun suka sa a ransu, yayin da suke haka nan kowa shike.
Cikin jahilci ne suke wannan abin ko?
Akwai jahilci, akwai kuma dauɗan zuciya.
Na'am.
Akwai wannan mana, Malam Bizo. Haka ne. Akwai jahilci, akwai dauɗan zuciya. Kuma akwai mutane da ke baya Suna izowa.
suna izowa.
In kun yi hakan ga, ikon zai faɗi. In kun yi hakan ga, za a kora su, Turawa su dawo. Akwai duk wannan.
Haka ne.
Waɗansu kuma suna jira su ikon ne ya sha musu kai. Su ma da su suna so.
Ƙwarai.
Waɗansu kuma su ƙasar ma ce suke so. To me yasa hakan ga? In an shiga an fashe kwai, suna gani a yanda hankalinsu yake haka kowa shike.
Lalle ko lissafin su ya ruɓe.
Menene lissafin su? Bari a fasa kwai a je. Lissafin shine a can fadan shugaban ƙasa ko fadan gwamnati ko ban san ina CNSP ba. Duk an babban muhawara ta Hausawa.
Hausawa zalla.
Sun zamna. Sun tashi da safe. Sun zamna. Sun ɗauki niyya su ɗora Hausa bisa kan kingin maganganu. Sun ɗauki niyya kuma su sa Hausawa bisa kan waɗancan mutane 'yan Niger. Wannan lissafin su kenan. To zan tambaya ka, Malam Bizo. Shugaban ƙasa ai Bakurfaye ne. Ka yi imani Kurfaya Hausawa ne?
Inda aka bi salsalar tarihi kai su ma dai.
Kenan wannan zancen su ba gaskiya ba ne ba. Na son rai ne.
Ƙwarai.
Na neman fitina ne. Da a ce sun zamna sun yi lissafi, Sun ga abubuwa na gari, sun kawo gyaran fuska mai kyau. Ai shugaban ƙasa ya ce shina saurare. A kulli yaumin in aka kawo mishi abu na ci gaban ƙasa, na 'yan ƙasa ne, zancen ƙasa, laabu sanni, haala leydi, duk abun da ke amfanin ƙasa, in Allah ya yarda aka kawo mishi, da shi zai aiki. Amma ba su haka nawa. Sai ka je ka zamna kana maganganu na tadda zamna tsaye, na kawo fitina banza wofi. To shi ne suke nan gayi. To muna roƙon Allah kan shi kawo fitina.
Amin. Kamar cikin su yalla ko da zancen jahilci, a tarihance ba su san irin yadda ma ake zaɓen harshe ya zan harshen ƙasa ba a duniya. Ai ƙasashe da dama a wurin da akwai inda ma har yaƙi aka yi dan a zamanar da.
Yo, bari mu ɗauki Faransa, tunda dai Faransa ce suke ƙamna, yawancin su duka Faransa ne suke ƙamna, kuma suna da alaƙa da Faransa.
Na'am.
Kaga aka yi harshen Faransanci ya zamna harshen 'yan Faransa. Ai in ka diba Faransa, duka ba Faransanci suke yi ba. Kaga akwai Corse, wanda ake ce ma Corse.
Wani harshe ne?
Harshe ne daban. Akwai Basque, harshen su daban. Akwai Breton, harshen su daban. Akwai ma wanda suke ce ma wajaje Midi-Pyrénées. Su ma suna da harsunan su. Sai su ce langue régionale.
Harsunan jihohi haka.
Harsunan jihohi.
Aka kiransu.
Aka kiransu a Faransa. A yau ma akwai su. Firayim Minista nasu wanda ke ci a yau ya iya harsunan nan. Ba Faransanci kaɗai iya ba. Ya koya daga gidansu. Ya iya. François Bayrou ya iya harsunansu.
To amma ya aka yi harshen Faransa shine mamaye duka?
Doka ce aka ɗauka.
Kamar irin wannan da aka yi nan.
Kawai irin wannan da aka yi. Masu ikon Faransa a lokaci shekara 1539 suka huddo doka, suka ce a administration duka takardun da ake yi.
Aiki da su a gwamnatance.
A gwamnatance, hanyar shari'a musamman da Faransanci ake yi.
Na'am.
Haka nan sannu-sannu sai aka kawo yau ka tashi duk Faransawa suna harshen Faransa. Amma ba su yarda nasu ba.
Amma kuma kowa yana na gidansu.
Akwai wanda ba su yarda nasu ba. Akwai su.
Na'am.
Haka aka yi. Wai ba abun ba ne ya zo ba, su duka, a'a, ba haka ba ne ba. Da doka aka yi haka. Aka kawo inda suke hakan. Kuma a yau ma ba duka ke magana Faransa. Akwai waɗanda ba su. In an ɗauki tarihin Faransa ma, ba a daɗe ba. Shekara ta 1900 zuwa 20, in ka ɗauka, za ka samu aƙalla bisa kan 100, mutane 100, za ka samu 20 zuwa 30 'yan Faransa wanda ba su yi Faransanci ba.
Sam.
Yo, abun da, yo, ai ba harshen su ba ne ba. Harshen koyo ne. Yayin da kowa ya koya, haka su koya. Jusqu'à 1920, akwai Faransa da yawa wanda ba su yi Faransanci ba. Kuma suna zamne a Faransa.
Kuma suna yin harsunan su na.
Suna yin harsunan su. Yawanci suna harsuna abun ga Faransanci, saboda harshen Faransanci sun ɗauka a magama ce ta haɗin kan 'yan Faransa. Yayin da muke yau, muke ƙoƙari a ce Hausa ta haɗa kan 'yan Niger. Shikenan. Ba wani abu ne, ba a taɓa cewa ba. Ba shi da a hankalin mutane a nan Niger, hankalin shugaban ƙasa ko hankalin gwamnati da masu aikin gwamnati su tashi su wayi gari su ce a'a, Hausa kaɗai za a yi, an hana duka yi wani magana, wata harshe nan duk a maida baya, ko ko a'a, babu harshen za a ci gaba sai harshen Hausa.
Ba haka zancen, Ba haka zancen yake ba.
Subhanallah. Ba ta yiwuwa ma ne. Yo, ai masu hankali ne.
Kwarai.
Yayin da kuke gani kuna da hankali, su ma masu hankali ne. Yayin da gani kuna son Niger, su ma suna son Niger. Yayin da gani kuna son wata kabila can, su ma suna son kabilan nan.
Haka.
'Yan kabilan nan ne, su ma suna son kabilan nan. Yayin da gani kuna son Niger, suna son Niger, kuma sun yi imani da in kana son Niger, sai Ka yi ƙoƙari a zamna lahiya a Niger. Saboda duk wanda ya kawo fitina a Niger, wallahi bai kyauta ma kanshi ba, bai kyautata ma kanshi ba, bai ma kanshi adalci ba, bai 'yan Niger adalci ba. Kenan ba ta yiwuwa a ce an ɗauki wata hanya nan wanda za ta raba kanuwa 'yan Niger.
Ba zai kama, ba zai
A niyyar mu, a niyyar shugaban ƙasa, abun da ake yi dan a samu haɗin kan 'yan Niger ne. Dan mu yi nisa da Faransa da harshensu, suke ɗaukar harshensu suna kawo fitina a ƙasashenmu. Ita ce niyya. Sai aka ce a nemo harshe Wanda zai haɗa kanmu.
wanda zai haɗa kan.
To a hankali aka diba, sai aka ɗauki Hausa.
Na'am.
Kuma ka san da cewa, subhanallah, mutane ka san Alhaji Bizo sun yi nisa.
Sai haƙuri.
In ka ɗauka, kahin yau, in ana harsuna a Niger, me ake yi? Hausa da Zarmanci ko? To kenan me yake gwadi? Waɗancan harsunan da waɗancan 'yan ƙabila waɗancan sun tada zaman tsaye?
A'a, ko kaɗan.
Suka ce mi?
Ba su yi.
Saboda sun sani da harshe ne ake magana don kowa ya ji abin da ake nan cewa. Amma a kansu ba su taɓa sa a kansu ba.
Cewa an rena
An rena harshen su ne, ko ko za a bi ta harsunan nan da an mallake su. Saboda Babarbaren da na sani, harshen shi har abada ba zai barin shi ba.
Ƙwarai.
A ce ya ɓatas. Ba ta yiwa.
Ba zai yi ba.
Kuma inda yake bai ɗauki wani ba ya hi shi. Kuma har abada ba zai ɗauka haka nan ba. Kenan bai ma zo a hankalin shi ne da harsunan ga da aka sa da a hi wanga, da a hi wanga ne. Saboda ya san kowa bai hi shi ba.
Haka ne.
Ya san darajar shi kanshi, ya san mutuncin kanshi, kuma ya san shi ɗan Nijar ne. Ya san bai hi wanga ba, wanga bai hi shi ba.
Wancan bai hi shi ba, suna daidai a
Ana daidai haka. Amma ya ɗauki harshe na a gayi, na a yi magana, kowa ya jiya. In an yi Hausa, in an yi Gurmanci, in an yi Hillanci, in an yi Zarmanci, duka ɗaya ne.
Amma a samu wanda mafi yawan jama'a suka hisa.
Abun da ke gaba shine a samu inda mutane za su samu jituwa, kuma za su samu haɗin kai.
Na'am.
Yau aka ce Hausa. To Alhaji Bizo, ka san ana iya cewa gobe kuma an canza ko?
Yana yiwa.
An canza Hausa ko?
Ƙwarai kuwa.
Sai a kawo Gurmanci a samu na. Kenan kaka. In an jarraba, an gani Hausa ba ta yi, babu abun da zai hana a canza Hausa a kawo ta. In ko an jarraba, ya kamata a ƙara. In Abzinanci ne ya kamata a ƙara, walillahi alhamd a ƙaro. In Gurmanci ne a ƙaro. In Larabci ne a ƙaro. In Fillanci ne a kawo. In Zarmanci ne a ƙaro. In Tubu ne a ƙaro. Kenan yau aka fara da Hausa, sai an jarraba mana. In an jarraba, in an ce a harshe biyu ne ya kamata. In an yi haka nan abu zai yi cin gaba. Yau sai a ƙara biyu mana. Tunda dai jiya dai an zo an yi Zarmanci da Hausa, kuma ba a tada zamne tsaye ba. Kowa ya yarda. In an zo a talabijin a musamman ma, sai a yi labarun Hausa da Zarmanci. Duk rana ake yi su ko? Ko ba haka ne ba ne?
Ko sai mako mako.
Sai mako mako ko? To shine Basoto suka ce ba su yarda ba. An musu fitina, an musu rashin adalci, ko an yi su haka, ko an yi su haka, ko ga kara ga itace. Saboda ba su wannan bai hankalinsu. Kuma harsunan mu da ke gani har abada ba za su ɓace ba.
A ba su ɓace.
Da yardan Allah.
Insha Allah.
Kuma tana yiwuwa a ce a albarkaci wanga tsari da aka yi.
Sun ƙara ƙarfi.
Sun ƙara ƙarfi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ana a ce to a koya musu hallo ma harshensu.
Da Hausa da harshen ku.
Da Hausa da harshensu. Ka gani dai ina Hillanci, ina Zarmanci. Amma in ka rubuta ban iya ba, ban sani ba. Saboda ba a koya min shi a lakol ba. Inda a boko aka koya min, aka ce zo zamna, haka ake rubuta Hausa, haka ake rubuta Zarmanci, haka ake rubuta Hillanci. Ai ka ƙaruwa ce.
Ƙwarai kuwa.
Kenan ina magana Hausa, ba sai ka zo kana ce kana gwada mini ba. Da ni ma na iya mana.
Ƙwarai.
To shi yasa mutane kowa shi da hankalin shi.
Insha Allah.
A kwantar da hankali.
Insha Allah.
A kwantar da hankali, a kwantar da hankali.
Yanzu a daidai nan, mai girma minista, idan wannan doka an riga an ɗauke ta, sun waura ta kuri in ji almajirai, ta tabbata.
Ta tabbata.
Me zai biyo baya kenan a cikin tsarin tahiyar ƙasa?
Doka dan tabbata ta tabbata saboda dokan ƙasa ce. Wannan babu abu ga. Kucece kuce da suke yi dan nuhinsu daban.
Na'am.
Amma doka ga ta an rubuta.
Shikenan.
An rubuta doka ga ta nan. Ita ce dokan ƙasarmu. Ba ta yiwuwa ka ce ka yarda da aya Ta 13 wanda take cewa duk 'yan Niger matsayin su ɗaya. Amma ka ce 12 baka yarda ba. Kuma hallo ma ka sa abun da ake a ciki. Shahi na 75. 75. Wai ma in za a kawo gyaran fuska, ta ga yanda aka kawo gyaran fuska. Gyaran fuska bisa kan tsarin waga kundi ta gai. Article 75. L'initiative de la révision de la présente charte appartient au président de la République après avis du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie et du Conseil consultatif de la refondation. Duk aya da ka gani a nan,
ana iya mata gyaran huska.
Babu aya da ba a iya gyaran huska. Amma gyaran huska da a yi sai da shugaban ƙasa, sai da CNSP, sai da Conseil consultatif. Duk abun da za ka yi, ka dibi doka kuma ka yi bisa kan gaskiya.
To amma su masu cece kuce ai sai suna nuna bai kamata a ce an gyaran huska ba. Kenan ba su karanta dokan ba ne, ko ya ne?
Yo, Alhaji, ai ba doka ne ya zama musu abun gaba. A'a, kawai ra'ayi ne. Dan ce maka akwai jahilci, kuma akwai masu tozawa.
Na'am.
Duka ne ya gamu mana. Waɗansu ikon ne ya sha musu kai, iko ne suke so. Waɗansu ƙasar ne suke so. Gaba ɗaya fa.
Na'am.
Zan Turawan Faransa su ai sun yi ƙarfin iko. A su ƙasa ke suke so. To akwai 'yan Nijar su kuma ikon ne suke so. Akwai waɗansu kuma har abada in ka gansu kullum cikin fitina suke. Kullum cikin magana suke. Magana ƙwarai sun kasa. Ina laihin ka ga abu a zaton ka kuskure ne, ka zo cikin natsuwa, ka yi bincike ka diba. Kuma cikin natsuwa da kalima mai sanyi, ka zo ka ce, a'a, ga abun da na rubuta, ina gani in an bi hanyar ga za a samun karuwa. Shugaban ƙasa kullum cewa yake, ai shi ba wani ƙaramin fir'aun, haka yake cewa. In muna zamne hakan ga, a gudu wani shina wani abubuwa, sai ya ce, kai, haka yake cewa, sai ya dariya. Ya ce, iko daga rana, da rana ta sauko, mutane sun mai da kansu ɗan ƙaramin fir'auna. Shi ke ce haka sai ya dariya. Saboda shi da kanshi yana gani wa'ansu ayyuka.
Wasu ma'ikanta.
Wa'ansu ma'ikanta.
Wanda suka jiji da kai.
Ya suke jiji da kai. Abun tausayi ka bashi. Ai shi a shugaban ƙasa ko? Amma bai haka nan. Amma shi da kanshi shina kyaman wani irin halin banza wanda ka ɗauki iko ka riƙa, ka mai da kanka wani ƙaramin fir'auna nan, duk abun da ka ce haka ne, in ba haka nan ba kowa bai san komi ba. Bai taɓa ce haka nan ba.
Na'am.
Kuma ya gayi a tele, a rediyo, kowa ya jiya. Duk abun da ke sa ƙasa ta ci gaba, in Allah da aka kawo mishi shi zai yi.
Na'am.
Kuma da gaskiya ne ake, da fi sabilillahi ne ake yi. Ba a cewa an yi da son rai ko da niyya, wata baƙan niyya da baƙan aniya a ka fitina ko a kawo wani abu a ƙasa. Amma kuskure, ai Allah da annabi kaɗai ne ba su yin shi.
Ƙwarai.
To kuma ya yi kuskure, babu girman kai. Rawanin tsiya in ji In abun lalle kuskure ne, ka san akwai wani abu fa.
Sai a zo a gyara kawai.
Kana aza kai ke da gaskiya. Amma in aka diba, masu hankali suka diba sun san ba gaskiya ba ne ba. Ko yawanci 'yan Nijar sun diba, abun da ke gai na ra'ayinka ne kai kaɗai fa.
Kawai.
Kana ta kuwa.
Bisa kan son rai.
Ka tadda abun ga jijiyoyin wuya, kana ce, a kai haka ne, in ba haka ba haka, haka an yi haka, banza wohi. Tana yawa a gidanku ma mutane ba su yarda ba.
Ƙwarai.
Kai tana yawa ma har mai ɗakin ka ba ta da abin da ke nan gaskiya ba.
Ƙwarai.
Amma an samu ka ido ana dibin ka, saboda 'yan Nijar ba sa son fitina. Mutane kalilan ne suka tashi suna maganganu wanda bai cancanta ba don su tadda zamne tsaye su kawo mana fitina. Amma yawancin 'yan Nijar sun san inda ake nan ga zuwa.
Ƙwarai.
Na abu ne na zancen ƙasa, na ceton ƙasa. Kuma a roƙa ma shugaban ƙasa ya yi gaskiya kuma mu gama lahiya.
Amin ya rabbil alamin. Bisa ga wannan bayanai, mai girma minista, wani irin jawabi gare ku a ƙarshe saboda waɗanda ma suke da sauran tantama akan wannan mataki da aka ɗauka na ba Hausa wannan matsayi, su ma su yadda makamai su yi saranda shi zamanto an ci gaba kawai da aikin ƙasa?
To Alhaji Bizu, ai Hausa tamu ta 'yan Nijar ce.
Na'am.
Kenan abun ga da Aka shirya. Allah shi na ganin kowa. An yi ne da fi sabilillahi. Kuma shugaban ƙasa, zan ƙara gayi, yake shina nan shina sauraren duk abin da ake ci.
Na'am.
Shina neman nagari. Har yau ba wanda ya ɗauki takarda a ilimance, ban ce maka da son rai da zage-zage wa. A ilimance ya rubuta ya ce haka haka ya kamata. Ya kawo hujja, ya kawo dalili, kuma ya kawo ci a in an bi haka haka za a yi. Kawai son rai ne.
Duk surutun ga da suka yi.
Wallahi azimin son rai ne. Ai yau bana a ce a kawo. Ai akwai fadar shugaban ƙasa, akwai fadar gwamnati. A rubuto a aiko. A ilimance.
Na'am.
A rubuto a aiko. Akwai malamai a garin ga. Akwai sarakuna a garin ga. Akwai masu ilimi a garin ga. Ba wanda ya tashi rubuta ya ce abun ga. Sai bisa kan internet mutane suna zage-zage.
Bai kamata ba kai.
Shugaban ƙasa ya ce duk abun da ke gyara ƙasa shi zai yi. To ka rubuta ka gwada mishi wannan an yi kuskure ne, ka gani in ba a gyara. Ko ma mene ne fa? Ba wagga ayar doka ba.
Amma da hujjoji kuma.
Duk abun da ka kawo da hujja ka gwadi, za a saurare ka.
Ƙwarai.
Kuma za a tambaye mutane masu ilimi da kowa da kowa. In hankali abun ya kama hankali, hankali ya kama shi, an gwada haka ne. Yau saboda ba a canza, ko ma mene ne. Amma kawai ka tashi da sahe, baka da duk aiki, sai Allah shi tsine wa wancan, wanga mutumin banza ne, wanga saboda Allah ina za hakan ga. Kai Allah.
Bai ba.
Mu muna fatan alheri wurin su. Shugaban ƙasa yana fatan alheri wajen su.
Na'am.
Yana fatan musu kwanciyar hankali. Yana fatan su yi daidai. Shi yake fata, shugaban ƙasa da kanshi ma yana musu fatan alheri. Kuma saƙo da ya ba mu, yake duk 'yan ƙasa, biskan wanga da duk abu da ke kawo fitina a ƙasar nan, ba wanda ya kamata ya tashi ya kawo fitinan ƙabilanci a Niger. Ba a sunan shi ba, shi bai yarda haka nan ba. Bai mishi adalci, bai so haka nan.
Na'am.
Duk wanda ya kawo ta magana ta fitina, ta tada zamne tsaye, ku mishi fata Allah shirye shi.
Amin ya Rabbi.
Duk wanda ya zage ku bisa kan wannan, ku mishi fata Allah shirye shi. Kuma ku yafe mishi, ɗan Niger ne. Namu ne, namu ne. Allah shirye shi, ya shirye mu duka.
Amin ya Rabbi.
Amma babu dan a ce da wanga article ɗin. In ba ku iya mishi fatan alheri ba, to ku yi shiru ku ƙyale. Yo, in mai magana
bai da hankali, shi ya kamata ya hankali ma.
mai saurare To shi yasa bai kai ba wani zage-zage ba. Wagga ku cece mu ce, duk masoyan Président Tiani, da masoyan CNSP, da masoyan Niger, muna zaton masoyan Niger ne, wanda ke Niger nan da wanda ke ƙetare, kan wanda mai da martani da fushi da zage-zage da harkar ƙabilanci. Shugaban ƙasa bai yarda haka, bai so, kuma bai tambayi kowa ba.
A ilmance ya kamata.
A ilmance Ya kamata.
ya kamata.
In abun tana yiwa gwada mishi. Amma ka san ko wa'azi a cikin ayar Qur'ani akwai wanda ke cewa ka ayi wa'azi in bai da amfani ko?
Ƙwarai kuwa.
Fazakkir.
In nafa'ati
in nafa'ati zikra. To ko a can ma in ka ga mutum da iliminka da komai kana gaya mishi ya ƙiya. Ka san duk abin da bai yarda. To kakka ba kanka wahala, ka yi shiru ka ƙyale shi. Ka yi fata Allah shirye shi. Shi kika iya. Amma kakka ce a kai masoyin shugaban dan shugaban ko dan Niger ka tashi kana zage-zage da wani dan ya ce haka. Shi ya magana shi. Yau da gobe ai sai Allah ko. Kuma kowa mutane saurare kun zai bar tarihin mutumin da ke neman fitina a ƙasar nan.
Ƙwarai.
Kenan bai ma kai ba an bashi amsa. In an bashi yayi maganganun shi kwanaki 2 ne mutane za su shiga wani lamari.
Ƙwarai.
Amma duk masu ilimi, masu neman gyaran fuska, masu su rubuto su kawo. Abun da suke yi a langue nationale par opposition ici langue parlée. Dan me za a gama su? To, ka ce a'a, yanda aka rubuta, in dai haka ne, haka kamata a rubuta. Za mu ba Hausa daraja bisa ga hakan ga. Yau Hausa tana yawa gobe Zarmanci ne, tana yawa gobe Hillanci ne. Za a fara. Ce na ai ba a ce an liƙe ba, an liƙe porte shikenan, babu daga nan shikenan har tashin kiyama, kuma ba a canza. Wa ce haka?
Bai ce ba. Ga ma aya ta 75 nan da ta ce ana gyaran huska.
Babu abun da ba a gyaran huska, ba aya ba duka. Kuma shugaban ƙasa ya ce shi da kanshi yana yi fi sabilillahi ne, Allah ya san aniyan shi. Kuma duk inda ya yi kuskure, Wallahi zai yi ne fi sabilillahi. Ɗan adam ne bai iya, ba a cewa duk abun da ya yi 100 bisa kan
100. Ɗan tara ne, bai cika 10 ba, in ji ba.
To, in an gwada mishi, an mishi nasiha, an kawo hujjoji na abu ba haka ba ne ba, sai a gyara. Amma in ka kawo hujjoji, kai ma a gwada maka hujjoji, to ya kamata kai ma ka bari ko?
Ka bari.
In ba dai ka zo kawai naka ne za, in ba naka ba kuma ba a zamna lahiya. Wannan kawai sai ka je ka yi ta abun za ka yi.
Na'am.
To.
Kira na ƙarshe ko saƙo?
Alhaji, kira wanda shugaban ƙasa ya ce ma 'yan Nijar, mu kire su bisa kan sulhu.
Na'am.
Mu kire su bisa kan su kwantar da hankali.
Na'am.
Aiki da ke ga gabanmu, gaban 'yan ƙasar Nijar, ya yi yaunin kucece muce bisa kan ayar doka ta harshe. Inda kowa ya sani, kuma shugaban ƙasa ya fara gaya ma 'yan Nijar, kuma zai ci gaba a gai, insha Allah. Inda kowa ya san baƙar anniya da ke ga mutane da aiki na banza wanda suke nan ga yi don su halaka 'yan Nijar, su rushe ƙasarmu, su mallake mu, su mallake arzikin Nijar. Inda kowa ya san abun da ake nan ga yi, wallahi al'azimu Allah da ba mu zamna zo na zancen harshe hakan ga, wance hakan ga, wance hakan ga. Da kowa zai ɗarme ɗamara na aikin ƙasa da yaƙi da mutanen banza da ke so su kawo mana fitina. Duk abun da gina a cece muce bisa kan internet, yanar gizo-gizo. Duka fa, akwai mutanen da ake biya musamman, aikin su ne, Turawa ke biyan su.
Su ta izo miyagun maganganu.
Su aiki su ga fa. Su ka biyan su fa. Kenan abu kai ya baka mamaki. Amma Allah ya sani da abun da ake yi, abun da ake yi ana yi fi sabilillahi dan Nijar. Kuma shugaban ƙasa da kanshi me ya ce? Ya ce haka zai yi fi sabilillahi dan Nijar. Kuma ya gayi a Hausa da Zabarmanci. Ya ce duk in shi ya ci amanar Nijar, Allah ci amanar shi.
Haka ne, ya sha faɗi.
Bai gayi ba?
Ya gayi sosai.
Ai kai ma ya gaya maka.
Ƙwarai.
To wanda ya gaya haka na akwai wani zance za a gaya mishi kuma?
Shikenan.
Tunda ya ce Allah, Allah ya sa gaba.
Ƙwarai.
To ina zato kuma haka ne ma, ba zato kaɗai, mu Nijar mu nan.
Mun tabbata.
Mu duka musulmi ne. Mu duka musulmi ne. Mun yi roƙon Allah, Allah shi raba mu da milkin banza waɗanda Turawa ke gaba suna kawo muna fitina a ƙasar nan, da raba kanunmu, da cin hanci da rashawa, da abubuwan banza.
Mun sha waɗannan.
Mun sha haka.
Addu'o'i mun yi ta yi.
Addu'o'i mun yi kullum. Muna ta yi. Kuma mun yi imani da Allah ya karɓi addu'a 'yan Nijar.
Ƙwarai kuwa.
Muna fata Allah daga yau duk wanda ya iko Nijar, Allah ya tabbatar da nagari ne.
Amin ya Rabbi.
Kuma Allah ya karɓa. Kaga kunutu da aka yi. Mutane dubbai ne, kai miliyon sun huto suna sallah suna roƙon Allah.
Ana kuka ma.
Ana kuka. Allah ka riƙe Nijar. Kuma Allah shi kawo shugaba na gari. Kuma Allah ya sa a yi dan Nijar. Laabu sanni no, zancen ƙasa no, haala leydi no. An yi shi ko ba a yi ba?
An yi sosai.
To tun da mu musulmi ne, kuma mun yi imani da Allahnmu shi ne a gaskiya, kuma mun yi imani da shi ya ce mu roƙe shi za a amsa. Mun roƙa ya karɓa. Kenan me ne zai kawo mana fargaba?
Babu.
Me ya yi zafi da a zo ana wasu maganganu? Mun gwada ma Allah ko? Allah ya karɓa.
Ya yi muna zaɓi.
Ya muna zaɓi. Kuma mun ce kuma Allah ya karɓa, duk wanda ya zo da baƙa anniya, ko waje ko a ciki, Allah zai muna maganin shi. Babu wanda ya isa. Shugaban ƙasa ya ce ya ci amanan shi, Allah ya ci amanan shi. To wanga anniya da ya ɗauka, ai ba ta shiga da shi kaɗai ko. Masu mara mishi baya ma, wanda ke tare da shi, 'yan CNSP, Su ma har ƙasa.
tun sama har ƙasa.
Su ma duk wanda ya ci amanan shi, Allah zai ci amanan shi.
Ƙwarai kuwa.
Kai hatta da masu aikin gwamnati wanda kuke nan ga yi nan ga. Su ma su san shugaban ƙasa ya ɗauki magana bisa kansu, bisa kan sunansu. Su ma akwai yauni a kansu.
Ƙwarai.
Kenan kowa ya ji aikin gaban shi.
Na'am.
Kowa ya yi fi sabilillah, Allah shi na ganin kowa, shi a shaidun kowa.
Ƙwarai.
Kuma ba yau ba, gobe.
Insha Allah.
Lokaci kaɗan zai gwadi waye hakan ga, wane hakan ga.
In Allah ya yarda.
In Allah ya yarda. Zan ƙara ɗan magana kaɗan.
Na'am.
Roƙo ne zan ke nan ga yi Alhazanmu waɗanda ke nan ga zuwa Saudiya don ibada, Allah shi kai su lafiya.
Amin ya Amin.
su dukansu. Shi maishe su lahiya.
Amin.
Su yi haji mabrur.
Amin.
Muna roƙon Allah, Allah shi karɓi ibadarsu. In sun tahi, su yi ma shugaban ƙasa addu'a. Allah shi tsare shi, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi sa shi daidai.
Amin.
Kuma Allah ya sa shi gama lafiya, mu duka mu gama lafiya.
Amin ya rabbi.
Su ma Niger fata, saboda mun ce shugaban ƙasa tukuna. Akwai masu ilimi sun gaya muna, sun ce shi musulmi.
Na'am.
Akwai wani babban mai musulmi ya ce, in akwai abu guda yake tabbat in ya roƙa, Allah zai karɓa. Ba kanshi zai ma roƙo fa. Shugaban ƙasa zai roƙo, shugaba zai ma roƙo. Saboda mi? Shi shugaba in ya gyaru ya zama nagari, kowa zai ƙaru.
Guda al'umma za ta amfana.
Amma in ya ɓaci, to ina ji fitina za ta kawowa ba ƙarama
ce ba. Kowa ya kuka da kanshi kenan.
Babban fitina ce a ce shugaban ƙasa ba nagari ba ne ba. Kuma mun san ƙaƙa ake yi. To shi yasa da ka zo ka zamna, Allah ya tsine wanga, mutumin banza ne, haka haka kawai haka nan. Ka roƙa Allah shiryashe shi, Allah shiryashe mu, Allah sa ya daidai.
Amin.
Allah sa ya tausaya mu Niger, ya ƙara tausaya mu Niger.
Amin.
Allah sa mu yi daidai kuma Allah sa mu gama lafiya.
Amin, amin.
Shi ya kamata, shi ne muke roƙo 'yan Niger su yi. Duk abun da na Niger ne, ya sa shugaban ƙasa ya yi zaɓi na ƙwarai. Allah ya raba shi da shaitan da mutanen banza wanda za su zo su sa abubuwa a hankalin shi wanda ba daidai ba.
Amin ya rabbi.
Allah ba shi basira da fasaha wadda in ya ɗauki duk abun da ya ɗauka ya kai lafiya da Niger ci gaba.
Amin ya rabbil alamin.
Na biyu, gashi damana za ta fara ko?
Na'am.
To za mu roƙon Allah ya sa kuma wagga damana ta zo mun cikin albarka da cikin rahama.
Na'am.
Ya kawo mana ruwa masu albarka, masu rahama.
Amin.
Ya kawo mana albarka cikin wagga damana.
Amin ya rabbi.
Duk 'yan Niger su ƙaru a ciki.
Amin, amin.
Shi ne muke roƙo, kuma da shi zan dasa aya ni ma.
To To madalla, mun gode mai girma minista.
ina maka godiya.
Masu kallon mu da sauraron mu gabaki ɗaya, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar akan wannan ayar doka da ta sha cece kuce so da dama a cikin ƙasa da ƙasashen waje. Muna fatan dukkanin bayanan da aka yi da fashin bakin da aka yi su kasance sun kawo ƙarshen wannan cece kucen sam gabaki ɗaya. 'Yan Nijar su maido hankalin su waje ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kama aiki don gina ƙasar mu Nijar, don tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yanci da martaba. Da waɗannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu, za mu sake saduwa da ku a wata tattaunawar ta daban. Assalamu alaikum.